Littafai da ya saukar ma annabawa. Shi yasa daga cikin shika-shikan imani za mu yi imani da littattafan Allah. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Aikin nagarta shine nagartar wanda ya imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da jinsin littattafai da annabawa. To a cikin jinsin littattafan Allah da ya saukar babu kama Alƙur'ani, domin shine wanda Allah ya tsare shi da tsarinsa, ya kiyaye shi da kiyayewarsa. Ba yadda za a yi ƙarya ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa. Wahayi ne da Allah ya saukar. Babu wani littafi kamar sa, ba wani littafi da yake da makaranta da ake haddace shi in ba shi ba. Wani daga cikin waɗanda suka wani daga cikin wanda suka yi rubutu a kan littafi cikin waɗanda suka musulunta a zamanin nan suka hidimta ma Alƙur'ani, yana nan likitan idanu ne, yana nan a Madina a asibitin ido na Almaghrabi na Madina, Dr. Abdullah Brown, likitan ido ne. Ya rubuta littafi ya ce ya yi karda don waɗanda suke makarantan Alƙur'ani mahaddata a duniya, ya ce sun kai miliyan 30. Sun kai miliyan 30. To idan kwamitin ya tsaya ya duba ya ga irin waɗannan 'ya'ya namu waɗanda ake yaye su suke hadda Alƙur'ani, ya duba garuruwan musulmi da irin makarantu irin waɗannan, kuma ya duba irin yadda cikin watan Ramadan za a ga makaranta a masallatan musulmi mahaddata, sai ka gama a masallaci ɗaya wato ya gagara waɗansu a waɗansu masallatan, sai ka ga wani daga cikin makarantan bai fi ya zo ya limancin sallah sau 5 ba ko sau 4, saboda yawan waɗanda suke zuwa su limanci a yi sauka a tarawi, a yi sauka a tahajjud, wanda yake nuna mana irin yawan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin al'umma na irin waɗannan mahaddata. To wannan falala ce ta Allah jalla wa'ala wanda ba ta ga wata al'umma in ba ga al'ummar Alƙur'ani ba. Yanda kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa an sifanta 'yan al'ummarsa a cikin littattafan mutanen farko da cewa masahifuhum fi sudurihim, wato alƙur'anansu, littattafansu da aka saukar musu wahayi da shi yana suna cikin kirazansu, wato sun haddace su. Kuma alƙawarin Allah ne da Allah ya ce walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Mun yassara alƙur'ani domin hadda, akwai wanda yake zai nemi wa aztuwa da alƙur'anin, Allah ya sauƙaƙe shi. Shi sai ga yara ƙanana 'yan shekara 9, 'yan shekara 10 sun haddace alƙur'ani. Kuma ba wai kawai yara ba, tunda Allah mutlaƙan ya ce mun saukar da wannan alƙur'ani domin ambato, domin wa'astuwa. Allah ya hore shi, ya sauƙaƙe shi. Saboda haka wannan horewar da sauƙaƙewar bata taƙaita akan ƙananan yara ba, bal hatta manya. Allah ya sauƙaƙe alƙur'ani ga kowa. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke mashahuran malaman Fulani a birnin Kano, malami ne da ya shahara da ilimin nahawu, yana da makarantarsa ta soro da yake karantarwa, Malam Baba, makwabcin Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna, yayin da yake gadon kaya. Malam Baba bai fara haddar Alkur'ani ba sai da ya kai ɗan shekara 56. Yana ɗan shekara 56 ya ce zai fara haddar Alkur'ani. Ajali ya zo masa bai gama hadda ba, amma kafin ajali ya zo masa ya haddace sama da izifi 20. Yana ɗan shekara 56 ya fara ƙoƙarin hadda Alkur'ani. Kuma za ka ji labarurruka irin na waɗannan bayi daban-daban wanda suke gaskata abin da Allah ya ce cewa Allah ya hore shi, ya sauƙaƙe Alkur'ani domin a wasu. To wannan Yana daga cikin abin da ya wajaba mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu gode ma Allah da shi, cewa ya ba mu wannan littafin da ya sauƙaƙe shi. Al'ummomin da suka gabata, annabawan su ne kaɗai suke haddace littafin da aka sauka musu, amma mutanen al'ummar su ba sa haddace shi, hatta malaman su ba sa haddace shi, sai dai su karanta daga cikin littafi. Amma su karanta shi su haddace shi kamar yadda Annabi Dawud yake yi. Annabi Dawud Allah ya hore masa zabura, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas. Allah ya hore masa zabura, zai sa a ɗaura masa sirdi na dokinsa, kafin a gama ɗaura sirdi ya sauke zabura. Wannan shine aka bashi wannan, kuma Allah ya bashi zaƙin murya wajen karatunta, da idan yana karatun, in yana karatun, duwatsu da tsuntsaye haka za su zo suna binsa suna karantawa tare da shi. Zaƙin murya babu kamar tasa. To a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya bamu daga cikin waɗanda ba annabawa ba ne, su mabiya annabi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka bashi irin wannan zaƙin muryar na Annabi Dawud, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais. Wataran cikin dare yana karatun Alkur'ani, aka tsaya a annabi sallallahu, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ka ji karatun Abu Musa al-Ash'ari? Ya ji. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ka ganni jiya da daddare ina sauraron karatunka, hakika an baka zaƙin murya irin zaƙin muryar Annabi Dawud. Ya ce, ya Rasulallah, ai da na san kana sauraro da na ƙawata shi ƙawatawa, wato da na fi isa matuƙa wajen ƙawata karatunsa. To kaga abin da yake da a cikin littafin Allah na annabawan al'ummominsu ne, mu Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin al'ummominmu. Sai mutum ya tashi ya karanta Alƙur'ani da ka, ya rera shi da ka, kuma irin albarkar da take sauka lokacin karatun annabawa ta sauka yayin da wanda yake karanta Alkur'ani daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkar ta sauka. Sakina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yanda sakina, nutsuwa wadda mala'iku ne suke saukar da ita, take sauka yayin karatun Alkur'ani, kamar yadda ya zo a hadisin Usaid ibn Hudayr, wanda yake wataran cikin dare yana karatun Alkur'ani a cikin sallah, dokinsa yana ɗaure, sai ya ji in yayi karatu sai dokinsa ya rinka taɓarya, yana haniniya, yana zabura. In ya tsaya sai dokin ya nutsu, in ya ci gaba sai ya sake zabura. Ya ɗaga kansa sai ya ga waɗansu irin fitulu daga sama suna ƙyalƙyali a samansa yayin da yake karatun Alkur'ani. Da gari ya waye ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mala'iku ne suke sauka da karatunka. To irin wannan babu wanda suka samu wannan falala in ba 'yan al'ummar Alkur'ani ba. To duk wannan me zai nuna mana? Zai nuna mana cewar Allah hakika ya fifita mu da wannan littafi da ya saukar da shi, littafi wanda ya ba mu labarin abin da yake gaba, ya ba mu labarin abin da zai zo nan gaba, ya rarrabe mana abin da muke cikinsa a yanzu. Duk wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cewa shi wannan Alƙur'anin hujja ne a gare mu ko a kanmu. Kuma kamar yadda Sayyidina Ali ya sifanta shi, ya ce duk wanda ya riko da shi zai shirya, duk wanda ya hukunci da shi zai yi adalci, duk wanda ya bar shi to tabbas Allah zai batar da shi. Wannan sifa na Alkur'ani da muke da shi Da wato wannan sifa da aka ambata ta Alkur'ani ya wajabta mana wato mu yi riko da shi gamgam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fastamsik billazi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Kai riko kam da abin da aka yi wahayi da shi zuwa gare ka, kana kan hanya madaidaiciya. In dai muka yi riko da shi to muna kan tafarki madaidaici, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine mabudin ɗaukakar mu, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Shi wannan alqur'ani ɗaukaka ne gare ka da kuma ga mutanenka, haka Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa ganin wanda wato ya yi riko da shi kamkam ba tare da Allah ya ɗaukaka shi ba a wannan duniyar, to kuma dalili ne na kan cewa lahira ma sai ya samu wannan ɗaukaka. To yana daga cikin matakin da yawa da za mu ɗauka wajen riko da shi, wato koyansa. Wanda duk ya ɗauki tafarkin koyan Alƙur'ani to ya ɗauki tafarkin ilimi wanda ya fi komai girma, wanda ya fi komai fifiko a wajen Allah. Domin a cikin su kansu ilimai mataki-mataki ne, kuma duk wanda ya ɗauki tafarkin neman ilimi Allah zai sauƙaƙe masa tafarkin shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya bi tafarki da yake neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe masa tafarki zuwa ga aljanna. Wanda duk ya bi tafarkin neman sanin Alkur'ani to Allah ya sauƙaƙe masa hanyar da zai shiga aljanna ne. Saboda haka matakin farko na riko da Alkur'ani shine iliminsa, koyansa. To kuma irin waɗannan makarantu da aka kafa suna daga cikin hanyar da za a samu wannan koyon. Haka zalika majalisai da ake na manya su ma suna daga cikin hanyoyi da za a samu wannan koyon na Alkur'ani. Haka yanzu kafofin yada labarai da ake, kafofin saduwa na zamani hanya ne ta koyon wannan ilimi. Yanzu kun ga lokacin corona da aka zo aka hana haɗuwa, mutane babu zancen tafiye-tafiye don a yi meeting, sai aka zo da Zoom, aka zo da Teams, aka zo da wane ne, ga sunan sunaye iri-iri, wanda ba kwa tare za ku iya yin meeting, kuna ganin juna, kuna jin juna ta hanyar intanet. To sai gashi wannan abu ne wanda Allah ya buɗe shi ga al'umma, domin yana daga cikin horewar da Allah ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya daga gare shi. Horewa ce Allah ya yi mana. Sai gashi masu neman alkhairi, masu samun albarkar Alkur'ani suna amfani da Zoom wajen koyar da Alkur'ani. A jiya jiya wata baiwar Allah ta bugo min waya, yarta tana Canada, ta kusan gama digirinta na farko, za ta shiga digiri na uku. Tsakaninmu da su bambancin lokaci awa 9 ne. Kafin ta tafi, yarinyar ta yi karatun Alkur'ani, tana gudun cewar karatunta zai zube. Saboda haka da ita yarinyar da mahaifiyarta suna so su samu ajin karatu na Zoom wanda za a rinka yi musu karatun Alkur'ani daga Canada. Tun kafin a samu Zoom, ba na mantawa lokacin muna ɗalibai a Madina, akwai wani program a lokacin da ake a kwamfuta ana ce masa Paltalk. A lokacin nan ana amfani da shi ne wajen sharholiya, waɗansu ma suna amfani da shi wajen batsa. Ɗaki ne wanda mutum zai yi duk wanda yake so ya yi tasjili, sannan za a iya mutum zai iya za a iya ganin wanda duk yake magana, a ji sautinsa kuma a ga hotonsa. To a lokacin nan yara waɗanda suke mahaddata Alkur'ani a Madina Tun a lokacin nan suka buɗe ajujuwa da ɗalibai. Wani ɗalibin yana Australia, wani yana Congo, wani yana Afirka ta Kudu, wani yana nan Nigeria, wani yana Ingila, shi kuma malamin yana Madina. Zai sanya musu lokuta wanda zai koyar da su Alkur'ani, su rinka ganin yadda bakinsa yake da makharij da sifatul huruf, sannan su yi yana gani yana gyara musu. Haka yake yin ajujuwa. Akwai waɗanda suke yi fi sabilillahi ba ko kwabo, akwai wanda suke da kuɗin Laraba, waɗansu sai da kuɗin Laraba ake yi. To amma ai ya halatta, ya halatta karɓan kuɗin Laraba wajen koyar da Qur'ani kamar yadda ake biyan kuɗin makaranta. To a shahid shine cewa ƙoƙarin da yana daga cikin albarkar da Allah ya sa a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa al'ummar tana riƙe da Alƙur'ani. Dukkan wata dama, dukkan wata ni'ima da horewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo, sai a yi ƙoƙari a ga yadda za a hidimta, yadda za a yi amfani da ita domin amfanuwa da Alƙur'ani. Saboda haka kada mutum wato ya yi sake wajen ɗaukan wannan mataki na farko domin riko da Alƙur'ani, koyansa. Akwai hanyoyi yanzu masu sauƙi waɗanda yake mutum zai iya bibiyar su, zai iya riko da su wajen samun karatun Alƙur'ani. Akwai daga cikin yaranmu wanda na san suna da ajujuwa na Zoom ɗin nan, na Zoom, wanda suka buɗe suna koyar da yara, suna koyar da mutane Alƙur'ani daga ɓangarori daban-daban na duniya. A nan akwai wani yaro a Kaduna, na san ya shahara da waɗannan halaqat ɗin. Akwai wata ita ma cikin almajiranmu mace, ita ma tana da irin wannan aji na mata, ita ma a Kaduna take. Kowa zai iya buɗewa. Saboda haka an rammomi a ɗaura ɗamara, ba sai kawai kun taƙaita a makaranta da kuke koyarwa ba, za ka iya yada iliminka a duk duniya. Kuma kamar yadda muka ji Abu Usman Abu Abdurrahman Sulami yake cewa ba abin da ya zaunar da shi a ƙarƙashin al'amudin masallacin Kufa shekara 40 yana koyar da Alƙur'ani illa wannan hadisin na Sayyidina Usman, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To daga cikin matakai da ya wajaba duk wanda zai nemi Alƙur'ani, wanda zai riko da Alƙur'ani yayin da yake koyansa, to lallai in yana son albarka ya kyautata niyyarsa. Kyautata niyya shine mabudin samun najahi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Ba a umarce su da komai ba sai da bautar Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Tsarkake addini, tsarkake niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ayyuka suna tabbata ne da niyya, kuma kowane mutum ba abin da zai samu sai abin da ya kudurta na niyya. Shi sa Ibn Abbas wajen fassarar wannan hadisin yake cewa yu'tan nasu ala qadri niyyatihim. Mutane ana ba su gwargwadon niyoyinsu. Irin abin da mutum ya sa na niyyarsa, to gwargwadon abin da za a ba mu mutum kenan. Saboda haka mu gyara zukatanmu yayin da muke neman ilimin Alkur'ani, mu gyara zukatanmu yayin da za mu yi ɗamara wajen samu, sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya mana fatihi. To sannan kuma dole ne sai da ijtihadi, dole ne sai da ijtihadi. Malamai suna cewa al'ilmu idza a'taytuka kullahu la yu'tika illa ba'dahu. Ilimi da zaka ba da kanka gabaki ɗaya gare shi, shi ba abin da zai baka sai ɗan ɓangare nasa. In ka ba da kanka gabaki ɗaya, ba zai baka kansa gabaki ɗaya ba, abin da zai baka ɗan kaɗan ne. Saboda haka dole sai da himma. Kuma a nan ya wajaba iyaye su taimaka ma 'ya'yansu wajen ba da wannan himmar, wajen ba da wannan himmar wajen neman ilimi, musamman wajen neman ilimin Alkur'ani. Ba abin da mutum zai ji daɗinsa, ba abin da mutum zai ji daɗinsa a rayuwar duniya ɗin nan idan ya bayar da wannan ƙoƙari, ya ba da ƙoƙari wajen neman Alkur'ani yayin da girma ya zo masa, yana da rarar lokaci. Allah Maɗaukakin sarki a ce ya ba shi Alkur'ani, zai zauna ya ta karatunsa, yana ta samun ɗaukaka.
Domin wannan shine zai tabbatar masa da ɗaukaka a lahira, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a zo da ma'abucin alkur'ani a ce masa kai karanta kamar yadda kake karantawa a duniya, sannan ka rinka tattaki kana ɗaukaka zuwa sama, domin ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayar da za ka karanta, ita ce ƙarshen ayar da za ka karanta. To ya ishi mutum cewar in ya koya, musamman ya koye shi da kyakkyawan niyya, to zai zamanto ma'abucin alkur'ani, wanda wannan zai sa shi ya zamanto iyalin Allah. Wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da iyali a bayan ƙasa, a duniya Allah yana da iyalinsa, wato 'yan gidansa. Suka ce ya Rasulallah, su wane ne iyalin Allah? Ya ce ahlul Qur'an hum ahlullah allazina hum ahluhu wa khassatuhu. Ma'abuta alqur'ani su ne wato dan su ne iyalin Allah, kuma su ne keɓantattunsa. Su wane ne ahlul Qur'an? Wanda suke koyaushe suna tare da shi, koyaushe suna tare da shi. To kuma mutum mu nemi taimako wajen sanin alkur'ani da riko da shi bayan mun koye shi ta hanyar aiki da shi, domin wannan shine ainihin yaban da Allah yake ma waɗanda Allah ya ba su alkur'ani, wato suna saninsa, wato suna tilawarsa yadda ya cancanta a yi tilawarsa, ma'ana suna karantawa suna aiki da shi, karantawa sai aiki da shi. Amma ba alkur'ani ga abin da yake faɗa kai kuma kana wani waje daban ba. Mutum ya karanta alkur'ani amma ya fita daga cikin tsarinsa gabaki ɗaya, Allah ya kiyashe mu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu, ya ce mana shi alkur'ani hujja ne a gare ka ko a kanka. Hujja ne a gare ka idan ka san shi kai aiki da shi, hujja ne a kanka idan ka ki saninsa ko kuma ka san shi amma ka ki aiki da shi. Saboda haka ba wai maganin ka ce to ai tunda an ce wato hujja ne a kanka to ba zan koye shi ba ma, ballantana a neme da aiki da shi. Wanda bai koye shi ba, alkur'ani ya zama hujja a kansa. Haka zalika wanda ya koye shi kuma yake aiki da shi. To don haka kada dukkan yadda za mu yi mu yi riko da shi, mu ɗauki wannan hanyar. Tilawarsa ita ce wadda mutum zai tsare dangantakarsa da alkur'ani. Magabata sun kasance kowa yana da wurdi na karatun alkur'ani. Kowa yana da wurdi na karatun alkur'ani, maza da mata. Yawanci waɗanda suka taso a cikin al'ummar nan tamu sun ga iyayensu da kakanninsu haka suke, maza da mata, kowa da wurdinsa na karatun alkur'ani. Al'imamun Nawawi a cikin littafin da ya yan risala mai amfani ya rubuta ta, wadda na san da yawa daga cikin alarmomi da ɗaliban alkur'ani duk suna da ita, Attibiyan fi adabi hamalatil Qur'an, wadda dalilin da yasa ya rubuta ta, ya ga mutanen Damascus, mutanen Dimashq, babban birnin Syria. Allah ya tsara wannan gari, an ruguza shi, gari mai tarihi, babban birnin Sham. Ya ce ya ga yadda suka dukufa akan alkur'ani, ana karantar da shi, ana koyansa, ana buɗe cibiyoyi nasa, ana himmatuwa da shi, ana girmama makarantansa. Saboda haka sai ya ce zai rubuta wannan risalar domin a san irin ladubban da ya kamata mai neman wanda ya san alkur'ani ya kamata ya bi. To a ciki yake faɗa cewa al'adar magabata ce wajen yin tilawar alkur'ani. Yake cewa daga cikinsu akwai wanda duk wata biyu zai yi sauka, wato kullum izifi ɗaya. Shi yasa aka yi alkur'ani izifi izifi da rubu'i, a cikin izifin ga nisifi, ga rubu'i, ga sumuni. Akwai wanda yake suke sauka a cikin wata ɗaya kullum izifi biyu. Akwai wanda suke sauka cikin kwana 10, akwai wanda suke sauka cikin kwana 20, Kullum izifi 4. Akwai mafiya yawa suna sauka duk kwana 7. Sannan akwai masu yawa daga cikinsu da suke sauka duk kwana 3, amma mafiya yawa kwana 7. Ya ce amma duk wannan yana komawa da irin yanayin halin da mutum yake ciki. Wanda yake da abubuwa na al'umma a kansa, da abubuwa na maslahar musulmi a kansa, to wannan ba lallai ne ya zamanto ya iya yin abin da shi ba shi da irin wannan abin da zai shagaltar da shi ba. To amma dai kowa ya zamanto yana da wani wurdi na karatun Alkur'ani wanda yake yi, to wannan shine zai zamanto bai kaurace ma Alkur'ani ba. Idan mutum ya zamanto bai yi wannan ba, to akwai tsoron zai zamanto cikin masu kaurace ma Alkur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kuka wajen Allah akan waɗanda suke kaurace ma Alkur'ani. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kuma manzo ya ce ya Allah, mutane na sun ɗauki wannan alkur'anin abin kauracewa. Saboda haka kar mu zamanto waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai kukansu wajen Allah. Sannan yana daga cikin abin da ya wajaba mu yi, mu kula da shi, shine kula da makarantan Alkur'ani, kula da masu karatun Alkur'ani. Mutane uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama su yana daga cikin girmama Allah. Inna min ijlalillahi ta'ala, inna min ijlalillahi azza wa jal ikramu dhi shaybati muslim wa hamil alquran ghayra aljafi anhu wala alghali fihi wa ikramu السلطان wa ikram السلطان المقسط. Yace ya daga cikin girmama Allah, ganin girman Allah, bayan darajta dukkan wanda yake da furfura musulmi. Ya daga cikin girmama Allah. To samari ya kamata a ji wannan. Duk wanda ka gan shi da furfura kuma musulmi, ka girmama shi, yana daga cikin girmama Allah. Da girmama makarancin Alkur'ani, mahaddacin Alkur'ani, ba mai wuce iyaka a cikinsa ba, wato wanda yake fita daga cikin koyarwar Alkur'ani, walal jafi anhu, ba kuma mai kaurace ma Alkur'anin ba. Da kuma girmama dukkan mai mulki wanda yake adali. Waɗannan Allah yana cikin al'adabul, hadisin yana cikin al'adabul mufrad na Imam Bukhari. Saboda haka na farko kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mai furfura musulmi girmama shi daga cikin girmama Allah. Kuma yanzu kaga irin fitinar da take samun mu a cikin al'umma a hanya, sai ka ga daga wani an ɓata masa rai a wajen tuƙi, ko wani ya zo zai tsallaka titi bai gani ba, ko makamancin wannan, da furfurarsa, amma sai ka ga ɗan ƙanƙanin yaro wanda yake watakila mai furfurar ya yi jika da shi, sai ka ji ya saki kalma a kansa, baya tunanin cewar wannan mahaifinsa ne ko ma mahaifin mahaifinsa. To wannan rashin ganin girman Allah ne. Da mahaddacin Alƙur'ani, shi ma girmama shi daga cikin girmama Allah. Girmama shi daga cikin girmama Allah. Amma ka ga an ce idan za a yi abu, mahaddata Alƙur'ani idan suka zo sai a yi kujerarsu can baya. To wannan ya nuna kan cewa ba a san girman Allah ba. Da kuma girmama mai mulki adali. Mu kuma abin da Allah ya jarabce mu yanzu da shi a cikin majalisanmu shine zagin shugabanni da tsine musu a wajen hirace-hirace. Bayan gashi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, girmama shugabanni adalai yana daga cikin girmama Allah jalla wa'ala. To wannan yana daga cikin ladabin da ya wajaba mu yi ma Alƙur'ani, dan Alƙur'ani ne za mu girmama ma'abutansa. Domin Alƙur'ani ne za mu girmama ma'abutansa. Zan ƙare a bayani na da ƙara tunatar da mu Da abin da a manyan malaman da na buɗe magana ta, da na buɗe bayani na da su suka ambata wajen bayanin albarkar Alkur'ani, da suka ce wato al'imam Fakhruddin Razi da kuma al'imam Al'alusi, malaman tafsiri, da suka ce hakika sun ga albarkar Alkur'ani a rayuwarsu, kuma abin da suke ƙauna su samu a ranar lahira saboda albarkar Alkur'ani, wato suna kyautata zato ga Allah za ta zamanto ninkin ba ninkin na wannan. Duk yadda za mu ya zamanto muna da alakantu da Alkur'ani ta kowace fuska, ta koyansa da hidimta masa, da hidimta ma makarantansa da masu koyansa, mu yi wannan sai mu samu albarkar Alkur'ani. A wurare huɗu, ayoyi guda huɗu daban-daban, Allah ya sifanta Alkur'ani da cewa mubarak, mai tarin albarka. Abinda ake nufi da albarka shine alheri mai yawa wanda yake baya yankewa. Alheri mai yawa wanda baya yankewa. Alheri komai yawansa idan yankewa zai yi ba albarka ba ne. Komai yawan alheri idan mai yankewa ne, ba wannan bai zamanto albarka ba. To Allah ya sifanta Alkur'ani da wannan sifa, kuma dukkan wanda zai danganta da shi zai samu wannan albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bamu wannan albarka ta Alkur'ani. Wayannan 'ya'ya namu waɗanda muke walimar saukarsu ta Alkur'ani, Allah ya musu albarka. Ita walima domin saukar Alkur'ani tana daga cikin jinsin ayyuka, jinsin wato abinci da walima na farin ciki da ake yi a tarihin musulunci, kamar yadda Alqadi Iyad a cikin wato a cikin Mashariqul Anwar, sharhinsa na kalmomin da ke cikin Sahihul Bukhari, wanda ya bayyana a ƙarƙashin hadisin yin walima a cikin Kitabun Nikah, Ibn Hajar ya ɗauko wannan ya kawo maganarsa, nau'i na abinci da ake yi domin murna ya daban-daban ne. Daga ciki ya ce da abincin da ake yi yayin saukar Alkur'ani ko yayin da yara suka kai wata gaba a cikin karatun Alkur'ani. Da sai ka ga idan yaro ya kai sabbi akwai walima da ake masa, in ya kai yusabbihu akwai walimar da ake masa, in ya kai yasin akwai wadda ake masa, in ya kai kaf haya ayin sad akwai wadda ake masa, in ya kai suratul tauba inna masabilu akwai wadda ake masa, sannan in yayi sauka sai a yanka masa rago. Wannan al'ada ce wadda take malaman musulunci da dadewa sun yi magana a kanta, kuma al'ummar mu ta kiyaye ta. Saboda haka irin wannan walima kamar rayar da wannan sunnan ne, yana daga cikin, ba wai wannan yana daga cikin abubuwa na al'adu kyawawa, ba a ce wani aiki ne na ibada ba, ballantana a ce bida'a ce, domin ba a danganta ta zuwa ga cewar wani aiki ne na ibada ba, bal yana daga cikin al'adat, kyawawan al'adu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin waɗannan yara, Allah kuma ya sanya mu da su gabaki ɗaya mu zamanto ahlul Qur'an alladhina hum ahlullahi wa khassatuhu. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ci gaba da taimakonta da ƙarfafa ta wajen yaye 'ya'yan musulmi, kuma Allah ya yawaita irin waɗannan makarantu a cikin al'ummarmu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.